An kamo GTR Hausa a wannan dare na Lahadi 29 ga watan Maris na shekarar 2026 a cikin labaran yaƙin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Kuma daren ma dai abin da muka kalato muku dangane da abubuwan da suka faru daga safiyar yau ɗin zuwa wannan dare. An ga baƙin hayaƙi na tashi a saman wasu kamfanonin Isra'ila. Kafofin yaɗa labaran Isra'ila sun ce an ga baƙin hayaƙin na tashi a saman wasu kamfanonin Isra'ila da ke yankin Negev a kudancin ƙasar. Kafar yaɗa labaran Isra'ila da Channel 12 da kuma jaridar Times ta ƙasar duka sun yaɗa hotunan baƙin hayaƙin da ke tashi daga yankin da suka ce rukunin masana'antun North Hobab ne da ke birnin Beersheba a kudancin ƙasar. Kafofin yaɗa labaran sun ce ba a samu labarin jikkata ba. Sojojin Isra'ila sun ce gobara ka iya tashi sanadin baraguzan makamai masu linzami da suka kakkaɓo, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya ambato. Lamarin na zuwa ne bayan da sojin Isra'ila ta ce tana aiki domin kakkaɓo makamai masu linzami da aka harba cikin ƙasar daga Iran. Haka zalika, Isra'ilan da yi ta umarci sojojinta su ƙara faɗaɗa yankin kariya a kudancin Lebanon. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ya umarci sojojin ƙasar su ƙara faɗaɗa wani yanki na kariya a kudancin Lebanon. A cikin wata sanarwa da ya fitar ta bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta, Netanyahu ya ce gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar kawar da barazanar mayaƙan Hezbollah tare da sauya yanayin tsaro. Farkon makon nan ne Isra'ila ta sanar da cewa za ta ƙwace wasu sassan ƙasar Lebanon tare da samar da abin da ta kira yankin tsaro har zuwa kogin Litani mai tazarar kilomita 30 daga arewacin iyakar Isra'ila. Ita kuwa ƙasar Iran ta lalata jirgin sojin Amurka da ke sansanin ta na Saudiya. BBC ta tabbatar da sahihancin hotunan da aka yada a shafukan sada zumunta da ke nuna harbo jirgin sojin Amurka na AWACS a sansanin sojin saman Amurka na Prince Sultan da ke Saudiyan. Kwanaki 2 da suka gabata ne dakarun juyin juya halin Iran suka fidda sanarwar kai hari sansanin tare da bayyana cewa sun lalata jirgin da wasu jiragen zubawa jiragen yaƙi mai. Amurka dai na da irin waɗannan jirage da ke aiki a sansanin. Nazarin da aka yi ya nuna cewa an ƙara irin waɗannan jirage har shida zuwa sansanin kafin kai harin. A yanzu dai Amurka bata ce komai ba game da harin. Daɗin daɗawa, Iran ɗin ta ce ta ƙaddamar da sabbin hare-hare kan Isra'ila. Dakarun juyin juya halin Iran sun ce sun kai sabbin har-haren kan Isra'ila ne a yau, kamar yadda kafofin yaɗa labaran Iran suka ambato. Rundunar juyin juya halin na cewa har-haren kan Amurka da Isra'ila martani ne ga wasu 'yan jaridar Lebanon da aka kashe a har-haren Isra'ila ta sama. Sojojin Isra'ila sun ce na'urorin tsaron sararin samaniya sun shafe safiyar yau suna kakkaɓo makaman linzami da ake harbawa cikin ƙasar daga Iran. An umarci mazauna yankunan da har-haren ke nufa su ɗauki matakan kariya domin gujewa samun illa. Ita kuwa ƙasar Saudiyya ta ce ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda 10 da suka shiga ƙasar da nufin kai hari. Cikin wani saƙo da ma'aikatar ta wallafa a shafinta na sada zumunta, ta ce ta kakkaɓo jiragen ne 'yan sa'o'i da suka gabata. Sauran ƙasashen yankin tekun Fasha, ciki har da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Kuwait, sun bayar da rahoton har-haren cikin daren da ya gabata. Yankin Gulf ya yi fama da jerin hare-hare cikin kwana guda da ya gabata, ciki har da wanda aka kai kan manyan wuraren more rayuwa, kamar yadda wakilin BBC a Dubai ya rawaito. Idan mun sake komawa Isra'ila, ƙasar ce ta tabbatar da mutuwar sojanta ɗaya da raunata uku a Lebanon. Cikin wani saƙo da rundunar ta wallafa a shafinta na X, ta ce hakan ta faru ne a yayin da ta ƙaddamar da mamaya ta ƙasa tsawon mako 2 da suka gabata. Rundunar ta ce sojan da aka kashe mai suna Sajan Moshe Yakaz ɗan asalin New Haven ne na jihar Connecticut ta Amurka. Fararen hula fiye da 1,100, ciki har da ƙananan yara 120 da ma'aikatan lafiya 42 aka kashe a Lebanon sakamakon rikicin na baya-bayan nan, wani da ma'aikatan lafiyar Lebanon ta bayyana. A nan kuma, sojojin Amurka na shirin shiga Iran ta ƙasa. Jaridar Washington Post ta bayar da rahoton cewa ma'aikatar tsaron Amurka da Pentagon na shirin tura sojojin ƙasar domin shiga Iran ta ƙasa don yin yaƙi na makonni. Sai dai jaridar ta ambato wasu jami'ai na cewa babu tabbaci ko shugaba Trump zai sahalewa buƙatar tura sojojin. To sai dai ƙasar Iran ta ce tana jiran sojojin Amurka su shigo ƙasar su ta ƙasa.
Kafofin yaɗa labaran Iran, ciki har da kamfanin dillancin labarai na ƙasar Irna, sun rawaito kakakin majalisar dokokin ƙasar Muhammad Bagher Ghalibaf na jawabi game da cikar yaƙin ƙasar da Amurka kwanaki 30. Cikin jawabin nasa, Mr. Ghalibaf ya ce cikin ƙudurori 15 na kawo ƙarshen yaƙin da Amurka ta gabatar, ta zuba zallan muradinta ne da ta kasa cimmawa a lokacin yaƙin. A cewar Ghalibaf, makiya na nuna alamun sulhu a bainar jama'a yayin da suke shirin hari ta ƙarƙashin ƙasa. A don haka Mr. Ghalibaf ya ce dakarun Iran na dakon sojojin Amurka su shiga ƙasar ta ƙasa, daga nan ne za su gane shayi ruwa ne. Dangane da batun cewa Iran ta miƙa wuya, kakakin majalisar dokokin ƙasar ya ce saƙon Iran a bayyane yake cewa ba za ta amince da duk wani tozarci ba. Shi kuwa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ba wannan Iran ɗin suka sani ba, haka zalika Hezbollah ba ita ce tsohuwar Hezbollah da suka sani ba, hakanan Hamas ita ma ba tsohuwar da suka sani ba ce. Netanyahu ya bayyana hakan ne a daidai lokacin da Iran ke ci gaba da lugudan wuta kan sassa daban-daban na Isra'ilan a yau Lahadi. Ita kuwa shugabar hukumar gudanarwar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta bayyana damuwa matuƙa kan halin da ake ciki a yankin na Gabas ta Tsakiya da ke fama da rikici. Idan mun ƙara leƙawa Amurka kuwa, a yau ne wasu al'ummar ƙasar suka gudanar da zanga-zangar ƙyamar yaƙin da shugaban ƙasar Trump ke yi da Iran. Hotunan zanga-zangar sun karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka gano su ɗauke da alluna ta yadda Amurkawan ke zanga-zangar ƙyamar yaƙin da shugabansu Donald Trump ke yi da ƙasar ta Iran. Mu ƙanƙare labaran namu na wannan dare da yadda babban hafsan Uganda Muhoozi Kainerugaba ya ce za su ƙwace Tehran cikin makonni 2 kacal. Janar Muhoozi ya bayyana cewa rundunarsa za ta iya ƙwace birnin Tehran cikin makonni 2 kacal idan Uganda ta shiga yaƙi da Iran. A cikin wasu saƙonni masu jan hankali da suka yaɗu a shafukan X, Janar Muhoozi ya yi ƙirarin cewa rundunar Uganda za ta iya ƙwace babban birnin Tehran cikin makonni 2 kacal, inda ya ce brigade guda ɗaya kaɗai ya isa yin wannan aiki. Ya kuma nuna cikakken goyon baya ga Isra'ila, inda ya ce Uganda za ta shiga yaƙi a gefen Isra'ila idan har aka yi wata magana mai ƙarfi kan lalata ko rusa ƙasar Yahudawa. To, abin da muka kalato muku kenan a wannan dare dangane da yaƙin na Iran da kuma Amurka da Isra'ila. Da fatan za ku biyo mu a safiyar gobe Litinin don ganin wasu sabbin labaran wanda suka faru a wannan dare zuwa wayewar garin. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.